To fa, wannan shine labarin da yake trending a duk duniya a halin yanzu. Domin kuwa kotun duniya ta umarci da a danƙe mata Benjamin Netanyahu, wato shugaban ƙasar Israel. Sannan kuma ta ɗaya ɓangaren, gwamnatin ƙasar Finland ta ba da umarnin da a danƙe mata Simon Ekpa, wanda ke jagorancin 'yan Biafra, ɓacin da aka danƙe Nnamdi Kanu. Kan take ce muku ma dai labari na yawo da cewa fa Najeriya za a sambaɗo shi kamar yadda aka sambaɗo ogan shi. Ban fa da na farko, babbar kotun duniya fa ta umarci da a danƙe mata kawai a arresting ɗin Benjamin Netanyahu duk inda aka gan shi. Babbar kotun ta tabbatar da cewa fa tana zargin Benjamin Netanyahu da laifukan yaƙi. Laifukan sun haɗa amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi, cin zarafin 'yan adam ta hanyar kisa da sauransu. Ofis ɗin Benjamin Netanyahu tuni sun yi fatali da wannan doka da aka yi ta kama, a inda suka ce shirme ne da kuma tsanar da aka yi wa Yahudawa. To mu koma ta ɓangaren Simon Ekpa, wanda ke jagorantar 'yan Biafra ta Najeriya. Halin yanzu yana can a danƙe a bisa laifin da ake masa na tayar da ta'addanci a ƙasar Najeriya. Gwamnatin ƙasar Finland suna tuhumar shi da laifin tunzura mutane a fito a tayar da hatsaniya. Sannan kuma ta ɗaya ɓangaren ana zargin shi da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. To duba da cewa an taɓa detaining ɗin shi a 2023 fa da laifin damfara, kuma daga baya aka sake shi ɓacin lokaci kaɗan, wasu mutane suna ganin cewa fa wannan ma fa za a iya sakarsa. Amma fa labarin da ke ƙasa shine fa rundunar sojoji na Najeriya fa sun ce za a sambaɗo shi a wantsalo shi Najeriya ne fa, kamar da Sahara Reporters suka rawaito. Tunda nake ban taɓa ganin dokin da ya kai wannan dokin shi umanci ba. Duk wanda ya zo zai hau shi fa sai ya langwabe kamar ya mutu, kamar yadda kuke gani. Kar mu gani ya kalli idan sama, kuma ko me aka saka masa a bakinsa ba zai farka ba. Da fari mai dokin ya zaci rashin lafiya ce. Ya ce dokinsa sai yana faɗuwa babu gaira babu dalili. Amma kuma daga an bar wajen ya ga babu kowa a wajen shi fa, sai tashi ya gaba da uzurin rayuwarsa. Babban abincin da dokin nan ya fi so shine karas fa, amma idan ya mutu ƙaryan nan aka sa masa karas a baki ma baya ci. Ko an buɗe an tusa masa a baki ba zai tauna ba, zai kamar ya mutu kamar yadda kuke gani. A ƙarshe sai dai mai doki ya ɗauke shi ya kulle shi. Daga baya ya ce bara ya kai shi asibiti a duba a ga lafiyar dokin nan ko ba lafiyarsa ba. Aka je asibiti aka haska ko ina da ko ina, aka ga cewa dokin nan lafiyarsa ƙalau. Amma har ila bai daina iskancin da ya saba yi ba kamar yadda kuke gani. Da fara ana cilin zamun ne ko wani abin da yake masa ciwo. Amma fa mai hali baya fasa halin shi. Duk wanda ya hau shi fa sai dai tuntsire ƙasa da mutum. Kuma ya lola idan shi kamar ya mutu, kalli idan shi sama. Kamar ce gani ana an gama wanke shi an shirya shi za a fita, ba ma fa hawa ba ma a hawa fa, kawai ya rikice ya faɗi rakata. Daga baya mai dokin ne ya ce fa wannan dokin kai koya wa sauran dokin iya shegen nan. Domin dai dokunan suka ga abin da yake kun gani aka daga bai sake ta kamar ya mutu rakataf. Sai kuma daga baya ɓacin ya ga an fasa ta fita da shi, sai tashi ci gaba da uzurin shi. Daga baya dai mai dokin ya ce bara ya fita da shi daga cikin sauran dokunan, kada ya bata musu, ya gurɓata masa tunanin dokunan shi. Kuma fa daga ya ga babu kowa an ware fa, zai tashi ya cinye karas ɗin, sannan ya ci gaba da uzurin rayuwarsa. Kai jama'a, kun gani, kun gani? Ya ci. Kawai na cikin tafiya sai na ga bishiyan apple sun nuna babu mai tsinka, gashi nan duk sun zuzzube ba a ƙasa ma tsuntsaye sun cici. Kamar na wuce kawai sai na ji yawuna ya tsinke, na ce to bara na maza, gashi nan duk sun zuzzube a ƙasa, gashi sun nuna. Na ce gaskiya ban ci na ƙasa ba. Nan fara fara tsalle ina tsinkowa a jikin bishiya. To duka masu kyan suna can sama, na ƙasa ƙasan duk tsuntsaye sun cici kamar yadda kuke gani. Gaskiya ban ci wannan ba, to bara ku gani na je na fara tsinka da kaina. Ga san dai sun nuna sharga, kuma wasu sun zuzzube a ƙasa ma babu mai ɗauka. Na ce dai ba an jin ɗinko can sama sama, na ƙasa ƙasan gaskiya gajeru sun tsintsince shi. To ni ma dai gajeren ne, amma tunda na fi mutane da tsaya tsawo, ku ban na cika baki. Tsalle fa nake ina tsitsinkowa, gashi nan fa. Kafin ku ce mene sai da na tara apple a hannuna kaca kaca. Da gaskiya akwai bishiyar apple sosai, kamar za ga bishiyar mangwaro komai na a Kano haka, to haka za ga bishiyar apple gaskiya a nan garin da nake. To ku zo mu ci tare, bismillah. Idan ka san kwalwarka ba ta ja fa ka wuce, ana so ka nemo mistake a cikin wannan hoton. Ga sunan da yara ne guda huɗu, ko in ce mutane ne guda huɗu suke cin pizza. Ga ko madara a gefen su, kada na ba ku ansa. Idan ka san ansar, ma a comment section.